Yanzu ga Hausa a bakin ki rangaladau, rangaladau, kina fesa Hausa malam. Wai shi kam Yusuf Muhammadu Buhari wani irin kalar bakin jini ne da shi? Wani irin kalar bakin jini da shi da an rasa wanda zai tallata takararsa sai yar uwarsa, ƙanwarsa mace, wato Zahra Buhari kenan. Kuma wallahi azim wannan Zahra Buharin banda ƙara maka bakin jini babu abin da take yi. Saboda mu idan muka kalli
So na ni Hausa ba. I'm closer to Kanuri than Hausa.
Babu abin da yake tuna mana sai wannan.
So if I don't speak Hausa, it's not a crime.
Zahra Buhari ɗin nan, lokacin da ta yi mana wani latsi mu 'yan Najeriya, lokacin da ta yi mana wani irin rainin hankali, lokacin da ta ƙure mana gudu ta fusata duk wani mahaluki da ke Najeriya nan, shine lokacin da ta fito take zagin mu, take gaya mana cewa ai ita ba Bahaushiya ba ce, Kanuri ce. Saboda haka babu wani wajibi, babu wani dole, and it's not a crime dan ta ce ba ta fahimtar Hausa, ba ta gane Hausa, ba ta jin Hausa. Yarinyar na haka ta tubure saboda ta nuna mana cewa babanta shugaban ƙasar Najeriya ne, saboda ta nuna mana cewa wai su a ni'ima suke, ba 'yan wahala ba ne ba, a cikin gata suke, a cikin arziki suke, a cikin ni'ima suke. Yarinyar nan ta fitin fitin ta ce fa ita a tabau ba ta jin Hausa. To amma jama'a, ku dubi wannan bidiyon take tallan kaninta.
Sunana Zahra Muhammadu Buhari, ni ce ƙanwar Yusuf Muhammadu Buhari, takarar member House of Representatives 2027.
Kun ji ta yadda take Hausa rangadadau? Kun ji ta yanzu da tsananin buƙata ya kawo ta.
Mutum adali da mutum mai mutunta.
Ke Zara, Ba ma san rainin wayo, kin ji? Wane class kika je kika koyo Hausa? Wane ajin koyon Hausa kika je kika koyo Hausa? Wane malami ne ya koya miki Hausa? Ya aka kika saurin koyon Hausa irin haka? Yanzu da buƙata ta kawo ku, kuna so lallai sai kun gwamutsa kayanku da na al'umma, kamar yadda ku gwamutsa kayanku da na al'umma a shekarun baya. Yanzu gwamutsa kayan da na al'umma bai ishe ku ba, ko fito kuna tallata yayanku a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya. Yanzu ga Hausa a bakin ki rangaladau, rangaladau, kina fesa Hausa malam. Wato malam, buƙata bala'i ce. Yanzu nan sai ga mutum daga aljani ya koma mutum, sai ga mutum ya koma aljani. Yanzu yanzu nan fa kaga malam, wato dare ɗaya Allah kan yi bature wannan Hausa ta Hausawa. Yanzu gashi Zahra Buhari dai ta koma Bahaushiya rangadadau, amma sanda babanta yana, amma sanda suna cikin daula, sanda babanta yana lamba ɗaya, tana jin ta Zara 'yar shugaban ƙasa. Mu ta kalla a Najeriya nan ta gaya mana ba ta jin Hausa, saboda ta raina mu saboda wulakanci. To shi yasa ba ma fatan Allah subhanahu wata'ala ya baku, ya sake baku dama, saboda mutane ne ku masu wulakanci, mutane ne ku masu raini, mutane ne ku masu son lalle sai kun nuna akwai bambanci tsakanin ku da talaka. Wallahi la'azimu, da izinin Allah ba za ku samu nasara ba. Ku da mulki a Najeriya nan, in Allah ya so ya yarda, wallahi sai dai ku yi shi a cikin gidajen ku, amma ba mulkin al'ummar Najeriya ba wallahi.